Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 49. Fitowa ya fuskarsa haɗe alamun ba fara'a, ya ce, "Minti 5 na baku, ku bar min gida kafin ranku ya mugun ɓaci," ya faɗa yana nuna su da yatsa. "Ni kake faɗa haka, Anwar?" Mama Talatu ta faɗa tana nuna kanta. Cikin tsawa da ɓata rai ce, "Ke ɗin ina ruwanku da matata? Na rantse da Allah da wani abu ya sami ta da dukkaninku sai dai hukuma ce kawai za ta raba mu da ku. Ku bar min gida kafin ne muku abin da ba ku yi tsammani ba." Ta ba hannu Mama Talatu ta fara yi kafin ta ce, "Lallai Anwar, ka cika butulu. Yau ni kake kallo kake yi wa tsawa akan ka auro 'yar shilar yarinyar can. Ni da na ne ka tun kana yaro, na ci kashinka, fitsarinka, wahalarka. Na baka tarbiyya tun yarinta. Yau ni kake butulcewa har kake yi wa tsawa saboda mace ko Anwar? Haihuwarka kawai za ta nuna mana, amma ba dai wahala da kai ba." "Kar ki sake kira na da butulu mama, ba wata wahala da kika da ni. Mahaifina shi ya ɗawainiya da ni, ko kin taɓa sai min daidai da fant? Mahaifina shi ya min komai, sannan kar ki sake haɗa kanki da mahaifiyata. Ita ta haife ni, ko ba ta taɓa min komai ba, ta gama yi min komai tunda ta kani duniya. Ina baki girman ki mama, ina daraja ki, kar ki harzuka ni da faɗa miki abin da zaki ji ciwo. Na raba musu gida saboda mugun fitina, me na dawowa nan don rashin son zaman lafiya." Ko ga munafunci mama Talatu ta sa ce, "Tabbas na da an raba ni da ɗana. Makiya sun shiga sun raba mu." Dogon tsaki Maryam ta za ta ce, "Munafuncin banza, ni fa gaskiya a nan zan zauna. Gwara mu zauna tare da kware ni ban sani ba." Cewar Kulsum da tunda aka fara abin nan sai yanzu ta yi magana. "To ba za a raba ba ɗin, ni nake auren ku kuma ni na ba kowace gidajenta. Raba kuɗin ne ni yayi, kuma dole inda na ce ɗin haka za a yi." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ai dan a cuce ni ne shi yasa ka ce haka." Dogon tsaki ya yana kallon Maryam ce, "Ki je ki wuce gidanki tunda zan shigo, mijinki yake jiran ki." Kallon ƙawayenta Mama Talatu ta ce, "Ku je, gobe ma dawo, ai ba tafiya muka yi ba." Tafiya suka yanda suka bar kayan a kamfan ɗin gidan. Mijin Maryam ya wuce da su an tafari da gida tare da su Maimun. Gida ya rage daga shi sai ita. Na ajiyar zuciya ya sauƙi, ya ga 15 ta yi kafin ya girgiza kai ce, "Zama da mata biyu ma matsala ne. Shi yasa ban taɓa sha'awar zama da mata biyu ba. In ban da kaddara ta zaɓa min haka." Kai tsaye ɗakin su ya koma bayan ya yi shirin kwanciya. Kallon ta ya dinga yi cike da so da ƙauna, ganin yadda take bacci hankalin ta kwance. Murmushi ɗauke da akan fuskar sai ya shafa fuskar ta. Shi Allah na gode maka da ka zaɓa min ta matsayin matar su a gare ni. Ina son ki sosai uwar 'ya'yana. Hayewa gadon ya yi tare da janyo musu abin rufe ya rufe su yana tofa musu addu'a. Na nura jiya zuciya yake saukewa saboda farin cikin yau gashi ga matarsa tana bacci a kusa da shi. Sosai sai kyau cikin tamfartsetsiyar atamfarta da ta sha ɗinkin straight gown, ta yi ɗaurinta mai kyau, gashinta ya dira har gadon baya. Madubi take kallon kanta tana murmushi, yaran ta ce, "Ashe haka nake da kyau." Kafin ta yi murmushi tana shafa lipstick. Ta baya ta da rungume ta shagoye fuska ce tana kallon shi ta madubi. Shi ma ita yake kallo. "Kin yi kyau 'yan mata na," ya faɗa cikin muryar shi. "Kai ma ka yi kyau yayi beauty," ta faɗa tana murmushi. "Sunan nan ya ƙi barin bakin ki ko?" Dariya ta mace ta ce, "Ai kana da kyau shi yasa, amma baka kai ni kyau ba." "Haba dai. Ai baki fi ni kyau ba, fari kawai zaki nuna mun, baki san ma an daina yayin farare yanzu ba, irin mu chocolate ake yayi." Kuka ta fashe da shi cike da shagwaba ta ce, ta ƙwace jikinta tana cewa, "Ka sake ni. Ba ruwana da kai da monitan mahaukata watan kake, tunda ita baka ta yasa zaka ce su ake yayi. Ka sake ni, ba ruwana da kai tunda ka ce ba a san farare. Sai ka je can wajen bukar matarka," ta faɗa cike da kukan sangarta. To fa na tsokano rigima, ya ce, "Haba 'yan mata na, wasa nake miki fa. Ni na isa na kushe ki sarauniyar mata? Ke fa ta musamman ce, ya ma za a yi ki haɗa kanki da baƙaƙe? Mu wai ba a yayin mu. Irin ku ake yayi, farar mace alkyabban mata. Baki ji samari na kirari ba suna fara ko maiya ce? Ya haƙuri kin ji yarinya ta."
Ya faɗa haɗe mata takulkuli. Dariya ta fara, sai da ya sa ta dariya kafin ya kama hannunta. Ya ce, "Mu je mu yi breakfast. Waye girka?" Da gidan mami direba ya kawo. Oh, munafuka Mufiya da cewa tun da safe za ta kawo breakfast ta zo mu yi ni. Wa ya gaya miki ana yi wa amare sammako? Ada ta zo sai na kore ta, ya faɗa yana zaune da ita kan kujera. Dariya ta yi ta ce, "Kai yaya, aka sai dai mu tafi tare. Kenan ƙawaye na ma da yan uwana za ka dinga koran mu?" Yanayin yadda ta maganar ne ba shi dariya, ce, "Ni na isa mata." Buɗe abin abincin ya ga soyayyen dankali ne, sai farfesun kaji, sai kamshi suke. Suna cin abincin suna hira gwanin ban sha'awa suka gama. Kallon shi ce ta ce, "Ni fa ban ga dubulan ɗina ba. Ina aka sai mun? Ko in kira mami ne?" To fa me za a yi da dubulan amarya? A shugaba ta ce, "To ni da ka kira min ita, sai mutane sun zo kuma a ce ba dubulan, bayan duk gidan amaryar da muke zuwa ana ba mu, sanadin su raina mu." Yar dariya ya ce haka ne kafin ya danna mami kira. Suna gama gaisa ya miƙa mata waya. "Na kwana mami?" "Lafiya lau baby, ya bakunta?" "Alhamdulillah, wa mami na dubulan ɗin ban gan shi ba." "Suna kicin, mukullin yana hannun Mufi, an jima za ta taho da shi idan za ta kawo muku abincin rana. Tare da leda, duk wanda ya zo ku kamanta ke bashi. Sannan za ta taho tare da hadiman da za su gyara miki gidanki. Ki rage ragwancin nan, na faɗa miki kar ki yi ƙazanta. Saura ki samu dubulan ɗinki ta ci kwaɗayiyya ya ɓata miki ciki. Fulajin ma ya ƙi miki aiki, na dai faɗa miki. Ba cewa ne ki wage baki ki tafi ba, cikin nutsuwa ake ci." Dariya ce kasa kasa ta ce, "Kai mami, sai ku dinga ce min kwaɗayya bayan ni ko cin abinci ma bana yi sosai." "Ai kina son kwalamar zaƙin da kike fakewa, ya za ki ci abinci? Shi yasa kullum ba kya ƙiba." "Mami, to ni ba na son ƙiba, so kike na kuma kamar wani tan mahaukata ya kasa ɗaga ni?" Dariya mami ce tana katsewa ta ce, "Allah ya shirya yarinyar nan." Anwar da shi ma dariya take. Ba ta yi aune ba sai ji ta ya ɗaga ta yi sama da ita ya ce, "Gaskiya kam ni ma ba na son ƙibar da zan kasa ɗaga amaryata. Gara ki yar kaɗan kar mami ta ce ban iya kiwo ba." Tana dariya ta ce, "Kai ya kiwo sai ka ce wata kaza." Tana jikin shi suna buga shiriri ta har azahar. Zuwan Mufi ne samu ya bar gidan. Tsaba da man suka gyara mata gidan kafin su tafi makotan su na cikin estate ɗin wasu sun shigo, wanda duk wanda ya shigo sai sun bashi dubulan ɗin. A nan Sabirin har ta yi ƙawa, ita ma amarya ce da kaɗan ta fita, sunanta Asma'u. Lokaci guda jinin su ya zo ɗaya, 'yar Kano ce. Aure ya kawo ta Katsina. Faɗa mai martaba yawa su Mama Talatu sosai don mami ta faɗa mata halin da ake ciki akan ba ta son fitina, dalilin wannan yasa ba su dawo gidan ba, sannan ba su kwashe kayan ta ba. Ko sun kokin koma gidan ta ce tana gidan Mama Talatu, banda kuka ba abin da take. Ganin ba su da niyyar kwashe kayan ne sanya Anwar kirawo matasa suka mai da kayan bayan faɗin su yadda ba za a dinga gani ba. Sati guda da tarewar sabon shi ko ba da tsantsan yarinta kawai take zuba mishi. Shi ko yana biye mata, lallaɓa ta yake kamar kwai. Kafin ma su tashi yadimai sun zo sun gama ayyukan sun tafi. Sun tafi. Da gidan mami ake aiko musu abinci safar ranar dare. Ga daɗin ta su Maimun suna zuwa suna taya ta hira su yi suna shiririta. Dan da ya gansu a gidan ma ba su wuri yake su sha hotuna da raye-rayen su tare. Sai magarba suke tafiya Maimun da Mufi. Lokacin kuma Anwar yana nan. Bata san wani abu wai shi kaɗai ci ba, da kullum sai ta kira mami. Haka mamma. Washe gari ta kama tafiyar su Saudi Arabia. Sabirin daɗi kamar ya kashe ta wani zumuɗi take. Kasancewar tashin Abuja za su yi da asuba ne kuma tashin jirgin su. Ya sanya su fakin ƙarama akwati guda kawai suka yi sa kayansa a ciki, kasancewar rigar latsin bata matse ta ba ya sanya ta barin ta ta yafa mayafi tunda a mota suke. Da gudu ta ruga bayan shiga su masarautar, tun kafin ta ƙara safarin take kiran mami. Tana zuwa da gudu ta ruga ta rungume ta tana murnar ganin ta. "Na yi kewarki mami." Murmushi baki fuskar mami tana murnar ganin ta ce, "Oyoyo yan mata na. Zuwan ba ta haka?" Tana dariya ta ce, "Mami, ban kwana muka zo mai miki, gobe za mu je Madina wajen su momi." "Ikon Allah, tafiya ta zo kenan, madalla. Ki ce gobe sai ganin iyaye in yi."
Dariya ce tana rufe fuska. Gaishe da mami yayi cike da ladabi. Bayan shigowar shi ɗakin Mufi ta je tana rungume ta baza ta cike da tsoro. Mufi ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, har kin tsorata ni, yaushe kika zo? Ban kwana muka zo ne, gobe za mu je ganin su mom. Kai, amma na taya ki murna, ki ce gobe ga ki ga mom ga dad. Amma yaya ya kyauta. Tana dariya ta ce, ai yaya dan aljanna ne tunda zai kai ni wajen su mom. Ji nake kamar goben ba za ta yi ba. Mufi na dariya ta ce, dole kam, shekara kusan 3 ai ba wasa ba. Sai wajen 3 suka fito, su magi yaji da dai sauran su. Mami ta san mom za ta buƙata wanda babu a can, ta ba su a kai mata. Sai da suka je suka yi bankwana da Hajja kafin su wuce airport. Abuja jirgin su ya sauka, a hotel suka sauka. Kafin asuba an gama musu clearing ɗin komai, jirgin su ya tashi. Sabirin na jin tashin jirgin ta lafiyar jikin Anwar cike da tsantsan farin ciki. Ta ce, na gode yaya na, ka zama mun komai a duniya. Allah ya biya ka da aljanna. Murmushi yayi yana tuna wani lokacin Sabirin sai ce magana kamar ta babba. Yana shafa kan titi, amin my lovely wife. Ƙarfe 10 ta musu a filin jirgin Madina. Sabirin ji ta yi wani irin sanyi da rama yana ratsa dukkan jikinta. Kallon Anwar ta yi da yake riƙe da trolley ɗinsu. Jinjina ce masa da hannu, ta ce, na gode yaya. Niyar mata da jinjina wai yana kallon yadda ta yi kyau cikin bakar abaya. Ita ma ta sha naɗin Larabawa, kai baka ce ba wushiya ba ce. Kai tsaye asibitin da ke suka nufa. Tunawa da layin shi ba zai aiki ba, ya ya direban da ya kawo sai ya sanya namban mom a ciki. Mom da tun safe da aka ce mata sun taho take farin ciki, tana ɗauka ta ce su jira ta a harabar asibitin. Suna nan tsaye ba a yi minti 10 ba Sabirin ta hango mom cikin hijaba ƙasa, sai hangen inda za ta gan su take. Da gudu ta ruga, mom ba ta yi aune ba sai jin mutunta ya faɗo jikinta. Cikin tsantsan farin ciki ta ce, wayyo daɗi mom, yau gani gaki. Ta faɗa tana ƙara rungumarta. Rungume ta mom ce tana jin ɗumin yarinyar tata. Oyoyo daughter, na yi farin cikin ganin ki baby na. Kafin ta juyo da fuskarta tana nuna mamaki ta ce, ki ce ke ce kika girma haka baby? Ashe a hoto ban ga daidai ba. Me mamin ki take baki haka kika zama? Dariya ce tana rufe fuska ta ce, mom, ke ma kin ƙara girma. Dukkan wasa mom ta kai mata tana kama hannunta ta ce, yanzu ma ba za ki bar ni ba ko? Kin maida na abokiyar wasa ki ko daughter, ina ɗan nawa? Tana murmushi ta ce, gashi can. Ɗaukin ganin yarki ya sa kin manta da shi. A'a yar mami dai ni ai ga ɗan nawa na gaskiya, ta faɗa tana kama hannun Anwar. Kamar zai yi shagwaba ya ce, shi ne kika ƙyale ni mom, sai ka ce ba ni ne ɗanki ba. Kika biye wa waccan yar karan. Mom na dariya don yau cikin tsantsan farin ciki take, ta ce, habawa ne ni. Na manta da babban ɗana na gaban goshi. Cikin shagwaba ta fara daga kafa ta ce, ni ce yar karan mom. Shi ne za ku haɗe mun kai don kun ga mami ba ta nan. Dan yata jikinta mom ta tana dariya. Ta ce, ya haƙuri ‘yan matan mami. Baban shagwaba ba har yanzu ba kenan. Tana ɗaura kanta kafaɗar mom suna tafiya ta ce, mom, ni na shagwaba dama. A'a kuka kike, ya faɗa yana mata rarar wasa. Shagwabe fuska ce tana nuna kayan ta ce, ni ko ai ko na fasa baka tafi da niyya na kawo ni wajen su mom da kai. Cikin sauri ya haɗe hannayensa waje ɗaya ce, ya haƙuri mata su wasa fa nake. Gwalo sai ta yi mishi ta ce, ai na fasa. Yana maraice ya ce, kar mu yi haka. Yanda ya magana ne ya bata mu dariya. Mam da shiru ta yi tana jin daɗi a ranta yadda Sabirin da Anwar ɗin suka haɗa kansu. Kallo ɗaya za su yi musu kasan dukkanin suna tsananin ƙaunar juna. Ko da suka isa ɗakin da Dad yake kwanci har lokacin na'urori a jikinsa. Numfashi ne kawai zai tabbatar maka da yana raye. Da gudu ta karasa wajen shi tare da rungume shi. Daga kwanciyar ta fashe da kuka. Dad, har yanzu kana ne yadda kuka zo baka warke ba? Na Allah kar kai ma haka, ka warke please Dad. Na yi missing ɗinka sosai. Na yi missing ɗin komai naka Dad. Maula ke tsaye tana goge hawaye. Anwar jiya jikinsa ya sanyi. Tausayin Dad da Sabirin ɗin ya ƙara shiga zuciyarsa. Kallon mom ya ce, mom, Ba ta haƙuri. Girgiza masa kai ta yi tana hawaye, kuka Sabarin sosai ta dinga yi. Akan da na sakewa take. Ganin mom ta kasa komai ne ya sanya Anwar janyo ta jikin shi yana lallashin ta. Rufe fuska ce tana ci gaba da kukanta. Ta yi kusan minti nawa tana kukan kafin ta yi shiru. Kafin ya samu ta fara sauke ajiyar zuciya. Sai da ya rasa saukar numfashinta alamun ta yi barci. Ya ɗauke ta har lokacin shashsheka take ajiyar zuciya ta ce yana kallon mom. Ya ce ba abin da ya fi ƙarfin mu. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah momi. Ku ƙara dagewa da addu'a, jikina na fa insha Allah kuma ya kusa ƙarewa. Zai samu lafiya insha Allah. Ina shawarar ma ko a sauya mishi asibiti. Allah ya sa hakan ta kasance Anwar. Dan har na fara hakura da daɗin saurin ciwon nan nasa yana bani tsoro. A ce manyan likitoci a kansa har yanzu shiru. An kasa gano ciwon in banda suna taimaka masa wajen tafiyar jinin jikinsa da ya daskare. Sai in ce ma ko mu koma gida kawai mu ci gaba da addu'a har mu ga abin da Allah zai yi. Ba za ku koma ba momi, ku ƙara haƙuri insha Allah zai ji sauƙi. Ko da Sabarin ta farka a jikin Anwar ta farka za ta koma jikin dare riƙe ta yana girgiza mata kai. Ya ce addu'a za ki miki, idan kina kuka ba zan sake zuwa da ke ba. Cikin sauri ta ce ba zan yi ba, ganin sa kawai zan yi. Alƙawari ya faɗa. Kira mishi kai tai. Wajensa ta nufa tana zama gefen sa da riƙo hannunsa. Fuskarsa kawai take kalla tana murmushi. Ta ce insha Allah za ka ji sauƙi. Duk yadda suka so ko da Sabarin su kwana tare shi likitocin suka yi don dokar asibitin ce mutum ɗaya ke kwana a wajensa. A hotel ɗin da Anwar da Kama suka nufa kai tsaye bayan sun yi wa mamban kwana. Lura da sanyin da ta yi ne sanya ya lallaɓa ta ta bacci domin dama ta gaji. Kwana 4 suka jera suna yi ne wajen dan kafin su tafi Maka don su gabatar da umara. Anwar ne ya dinga koya mata, cikin kwana 2 suka kammala gabatar da umararsu. Hankali kwance duka da Sabrina kan lafiyar dad ta ƙare sosai a kawo ba mata daga roƙon Allah ya ba ɗinta lafiya. Sun sha hotuna sosai da Anwar wanda tana yin posting ɗinsu ga su Mufi da ƙawayenta. Wanda suka koma Madina, Anwar ya ce zai zauna wajen dad, mom da Sabirin su koma hotel. Ita ma mom ta samu ta yi umara ta ƙara roƙon Allah akan lafiyar dad ɗin. Haka kuwa aka yi tare da Sabirin suka koma, wanda mom ita ma ta yi umara. Sabirin kuma ta ci gaba da ibadu kamar yadda mom take koya mata. Kwana 3 suka sake suka dawo Madina, hotuna suka dinga yi da mom. Shi ma da ta yi status take shan kwanon na 'yan uwa. Domin da ka kalle su suna tsananin kama da juna, ka san uwa da ya ne.